Na yi maki rubutu ɗazu, wanda a ɗazu na bayyana tasirin da trading plan yake da shi a cikin kasuwa. Za ka yi zuwa ka karanta wannan karatun, domin wannan zai zama kamar ci gaba ne na wannan rubutun da na yi a baya. Abubuwan da trading plan yake kunsa suna da yawa sosai sosai. A wannan bidiyon zan ɗauki abubuwa da trading plan yake kunsa wanda suka fi kowanne mahimmanci a cikin wannan kasuwan. Trading plan yana da abubuwa da yawa irin trading system, routine, mindset, weaknesses da sauransu. Dukkansu sun yana cikin requirements da kake da buƙata wajen gina trading plan ɗinka. So amma abubuwa masu mahimmanci guda biyu wanda kusan dolen doliya ka ya zama ka ba su mahimmanci na gaba gaba, na farko shine trading system. Trading system abu ce mai matuƙar mahimmanci wanda kusan in babu ita, ita ta zama kamar wani ƙashin baya ne wanda in babu ita trading plan ya ruguje. Me trading system take ƙunsa? Trading system ita ce abin da take ƙunsar waye kai a cikin kasuwa, ma'ana time frame da kake amfani da shi a cikin kasuwa. Mun sani cewa zangon lokaci kowa yana da irin nashi a kasuwa. As a trader, ina da zangon lokaci da nake amfani da shi based on my trading styles. Idan misali yanzu ina shiga kasuwa a daily time frame, zan iya amfani da, sorry, a in a daily routine, zai iya yiwuwa maybe time frame da nake amfani da shi wajen yin analysis zai kasance maybe 4 hours to 1 hour time frame ne if I am a multiple time frame analyst. If I am using kuma single time frame analysis, I might be using one day alone ko kuma 4 hours alone ko 1 hour alone. Duk yadda na so zan iya kasancewa. Kuma idan ina amfani da wannan zangon lokacin, zai iya maybe yiwuwa ina da level of risk management ina of 1 to 4 or 1 to 5, wanda idan na shiga 1 hour time frame zai iya kai na har zuwa 24 hours ko more than 24 hours kafin ya reaching wannan take profit din da nake targeting. Maybe shi kuma wani yana shiga a 1 hour ne, maybe shi awa 2, awa 3 ya ishe shi a cikin kasuwa, ya scalping kasuwan ya fita. So in this case za mu ga cewa a cikin trading system abu na farko da muke shigarwa ko muke tsarawa shine su waye mu a cikin kasuwa based on wannan time frame da muke amfani da shi a cikin kasuwa. Abu na biyu shine kalar abubuwan da muke nema wajen shiga kasuwa. Misali yanzu, let's say I'm a price action trader. So as a price action trader, ina maybe neman support in a higher time frame, support that have been tested multiple times in the past, ko kuma wanda ya showing price action, strong price action, shine da aka zo kan shi ya tura kasuwan da ƙarfi. Irin wannan support ɗin, definitely I expect the market to turn, ma'ana in tana downtrend ne ta juya ta koma uptrend. So irin wannan support ɗin zan yi supporting a bigger time frame, then I will drop back to lower time frame and look for reversal scenario. Mun sani cewa muna da reversal scenarios da yawa, irin based on chart patterns we might look for head and shoulders, that's inverse head and shoulders in that case, where we might look at falling wedge ko kuma irin su double bottom. Duk irin wayannan patterns ne wanda suke da matuƙar muhimmanci kuma suke da tasiri wajen juya kasuwa lokacin da ta zo inda za ta juya, musamman support level. Bayan wannan, in na tsara requirements da nake nema, maybe I might integrate indicators. So far in our series of indicators, za ku iya zuwa ku kalla wannan Kuna TV dai, mun yi bayani akan RSI indicators da kuma stochastic oscillator. Irin wayannan indicators, zan iya ɗauko indicator guda ɗaya bayan na gama wannan price action analysis nawa, sai in kunna misali RSI, in duba cewa is the market below 20 ko below 30, which means oversold. Mun sani cewa when the market is oversold, RSI yana signifying mana cewa the asset is very cheap and it is right time da ya kamata mu sai wannan asset din idan za mu saya. To kaga kenan a wannan trading plan din nawa na gama shirya abubuwan da nake nema don shiga kasuwa. Already na riga na san time frame da nake amfani da shi. Abin da ya rage shine misali position size ɗina. In ina day trading, maybe ina trading ne da $100. Idan ina swing, ina trading da $1000. Idan ina holding kuma, ina holding da $2,000 or $3,000 positions din. So let's say I'm using $100 as in position size ɗina. So kaga kenan if na samu wannan requirement din nawa filled, then I will go ahead and purchase wannan asset din a wannan yanayi. To kaga bayan wannan sai je in auna risk reward ratio ɗina based on risk management ɗina. A gefe guda already position size da risk reward ratio are the same thing, because dukan suna ƙarƙashin wannan risk management strategy din ne. So kaga kenan idan na ɗauki misali 1 to 3 risk reward ratio, definitely I will apply it on wannan kasuwan and then in yi riding wannan trade din. So kaga based on trading system na riga na gano abubuwan da nake nema don shiga kasuwa, waye ni, sannan kuma nawa nake losing, nawa nake shiga kasuwa da shi. Bayan wannan sai abu na biyu wanda trading system yake da matuƙar muhimmanci wajen tsara trading plan.